Ƙungiyar mayaƙan Hamas mai fafutukar 'yantar da yankin Gaza ta caccaki Firaministan ƙasar Isra'ila a kan jawaban da ya gabatar a babban taron New York na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ta yi caccaka tare da martani mai tsanani ga Firaministan na ƙasar Isra'ila a kan jawaban da ya gabatar a gaban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 UNGA 2025. A cikin wata sanarwa da Tahir El Nunu, wanda ya kasance jagora mai ba shugaban Hamas shawara a fannin siyasa da diplomasiya, ya wallafa. Al-Nunu ya bayyana cewa Benjamin Netanyahu, firaministan ƙasar Isra'ila, ya fi dacewa ya zauna a kurkuku a maimakon fitowa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yana gabatar da jawabi, saboda laifukan da yake kansa na kisan ƙare dangi tare da laifukan cin hanci da rashawa da ake tuhumarsa da shi. El Nunu ya soki firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da zarginsa akan tilasta jakadun ƙasar ta Isra'ila akan su dinga yin tafi a dukkanin waɗansu jawabai da ya gabatar, kasancewar jawaban da yake gabatarwa a gaban tarin tebura ne kaɗai, dukkanin al'ummar da suke cikin taron kaso 2 cikin 3, fiye da kaso 2 cikin 3 sun sirare daga taron ba tare tsayawa sauraron wanda ya kasance mai aiwatar da laifukan yaƙi ba. El Nunu ya kuma zargi firaministan na ƙasar Isra'ila da laifin girman kai tare da nuna tsantsar nuna iko mara iyaka, tare da zarginsa akan nuna fin ƙarfi da wani abu wanda ya nuna take al'ada da kuma 'yancin ƙasar Hamas mai cikakken ma'ana 'yancin ƙasar Palestine mai cikakken iko, biyo bayan girke manyan sifiku da ya yi aka kunna sautin jawaban da yake gabatarwa a Majalisar Ɗinkin Duniya a dukkanin yankunan Gaza ta hanyar amfani da manya-manyan motocin silke na cikin gidan ƙasar ta Isra'ila tare da manya-manyan sifiku domin watsa sautin nasa kai tsaye a cikin yankunan na Gaza na Falastinawa. El Nunu ya nuna ɓacin rai tare da tsananin suka akan abubuwan da Firaministan Benjamin Netanyahu yake gabatarwa a baya-bayanan tare da jawabin da ya aiwatar a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya da yake ayyana cewa ya ci ƙarfin ƙungiyar mayaƙan ta Hamas a matsayin tarin ƙarya, shirme da kuma soki burutsu. Al Nunu ya yi suka akan ƙauracewa jawaban nasa da manyan ƙasashen duniya suka yi a matsayin wani ƙasƙanci wanda yake nuna ƙara zubewar ƙimar ƙasar Isra'ila a idanun duniya biyo bayan yaƙin take gabatarwa na kisan ƙare dangi da kisan kiyashi a cikin yankunan zirin Gaza. Al-Nunu ya bayyana cewa wajibi ne ƙasashen duniya su yi tir tare da Allah wadai tare da yin duk mai yiwuwa gurin ganin an kawo ƙarshen yaƙin tare da kame Firaministan Benjamin Netanyahu domin hukunta shi biyo bayan tarin laifukan yaƙi da suke kan shugaban ƙasar. Tare da bayyana cewa ƙungiyar Hamas za ta ci gaba da fafutuka, za ta ci gaba da jurewa yaƙin har sai an tabbatar da kafa cikakkiyar ƙasar Palestine domin kare 'yancin ƙasar Palestinu. Jawabin Firaminista Benjamin Netanyahu a Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa yaƙin Hamas fa ba zai taɓa ƙarewa a nan kusa ba har sai ƙungiyar ta Hamas ta saki dukkanin fursunonin da suke a hannunta na daga ƙasar Isra'ila. Ya bayyana cewa yaƙin zai tsaya ne kaɗai idan Hamas ta miƙa wuya sannan ta ajiye makamanta tare da sakin dukkanin fursunonin da suke riƙe a hannunta da ta garkuwa da su a cikin zirin na Gaza. Netanyahu ya kuma ayyana furucin ƙasashen yamma na amincewa da yankin ƙasar Falastinu a matsayin wani ƙwarya-ƙwaryen ƙudiri da suka amince da shi na dabawa ƙasar Isra'ila wuƙa a cikinta, tare da bayyana cewa ba zai amince su kawo ƙarshen ƙasarsu ta hanyar haɗiyar abin da zai gagari maƙogwaron ƙasar haɗiyewa. Ma'ana ya zargi ƙasashen yamma da ayyana yunƙurin samar da ƙasar Falastinu a matsayin wani babban abu wanda ya kasancewa guba ga tsaron ƙasar Isra'ila. Netanyahu ya kuma zargi ƙungiyar ta Hamas da laifin kisan fararen hula tare da karkatar da agaji gurin sacewa tare da yunƙurin garkuwa da fararen hula domin kare kansu daga hare-haren sojin, ko kuma in ce da domin kare kansu daga mutuwa a hannun sojojin ƙasar ta Isra'ila. Sannan Firaministan a gefe ɗaya ya musanta dukkanin zarge-zargen kisan ƙare dangi wani tarayyar duniya ke yi wa ƙasar ta Isra'ila tare da ɗora laifin kacokan akan ƙungiyar ta Hamas.